Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 44. Na gode Alhaji na, ni ma ina alfahari da kai, kuma in ban da kai da abinka, Yaya Asabe aiko ba ‘yar uwa ba ce, ta cancanci kulawa da kyautatawa, saboda jarabta da Allah ya mata. Fatanmu dai Allah ya bata lafiya. Ina kuma roƙon Allah ya bar mu tare da kai har aljanna Firdausi. Amin. Suke amsa gaba ɗaya. Bayan haka kuma kamar ba tsofaffi ba, sai sun yi musayar tattausan murmushi a tsakaninsu. Bayan zama na fuska da fuska da suka shayi a mabambantan lokuta ita da yayar tata, tana mata rahazal ɗin munanan halayenta da irin matakan da za ta bi a sauƙaƙe gurin gyara rayuwarta, sannan ta gyara rayuwar aurenta. Ta kuma ƙaru da sake kusanta kanta sosai da Ubangiji. Duk inda ƙarfe 3:30 na dare ta yi, yayarta za ta fito daga turakan mai gida ta tashe ta, ta saka ta yin ibada. Ba ta sake kwanciya sai misalin ƙarfe 8:30 idan ta yi sallar duha. Dama dai sakaci ne irin namu na 'ya'yan Adam, amma duk inda damuwa da kunci haɗe da baƙin ciki suka yi yawa, to babban mafita da hanyar da za a kama mai ɓullewa ita ce a kusanta kai ga Ubangiji, sannan a yi ta istighfari da hailala. Waɗannan abubuwa da Anti Sadiya ta koyar da Binta cikin kwanaki 7 ya sa ta samu wata nutsuwa da kwanciyar hankali ta musamman, wanda ita da kanta ba za ta iya tuna lokacin da ta shiga makamancin wannan nutsuwar ba. Har yanzu Hafiz da ɗanta Adil suna cikin sahu na farko a rayuwarta. Amma fa kaso 70 cikin 100 na yadda al'amuransu ya dame ta a baya, yanzu baya damunta. Sun tattauna muhimman abubuwa da 'yar uwarta, ta kuma gane kurakuran da ta daɗe tana tafkawa. Wani abin burgewa kuma shine, da gaske ta ɗauki aniyar gyara kurakuranta. Da wannan dalili ya sa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen zuwa ƙauyen Fako neman gafarar su Innayi, ba kuma don barazana da Hafiz ya yi mata ba. Na nauyi ajiyar zuciya ta ja ta sauke sanda ta zo nan a tunaninta. Ta ɗaga hannunta biyu sama ta karanto addu'a bacci ta shafa a fuska da sassan jikinta, sannan ta limshe idanu tana sauke numfashi cikin nutsuwa har zuwa sanda na nauyin bacci ya awon gaba da ita. Kamar yadda ta fara saba da ɗabi'a da Anti Sadiya ta ɗora ta a kai, na tashi cikin dare ta yi ibada. Ƙarfe 4 saura minti 10 na asuba, ta farka da salati a bakinta. Ɗan kwalin kanta da ya zame saboda bacci ta ɗauka ta ɗaura a kanta. Sannan ta sauka daga kan gadon, ta fito da nufin zuwa wajen ɗauro alaula. Tana fitowa falo ta ga Innayi tana sallar nafilfili, kamar yadda ita ma ta saba gabatarwa kowane dare. Ajiyar zuciya ta ja tana ƙara samun nutsuwa. Ta ɗauki buta na lungun kujerar da take kusa da ƙofar ɗakin Innayi. Ta buɗe ƙofa ba tare da tsoron komai ba, ta fita tsakar gida ta ɗauro alaula. Ƙarfe 2 na rana ta yi wasu Anta Balira a gidan Baffa, da yake duk ba su da labarin zuwan Bintu. Turus suka yi da ɗaurarriyar fuska suna aika mata da kallon banza lokacin da suka ganta zaune dirshan a tsakiyar ɗakin Innayi tana cin ɗan wake. Da farko jikin Bintu ne ya ɗan yi sanyi bayan ta tuna irin tozarcin da ta yi musu a haɗuwarsu ta ƙarshe. Sai kuma ta yi ƙoƙarin yalwata fuskarta da murmushi. A zuciyarta take godiya ga Allah da ya sa bata bi dokin zuciya da zigar sheɗan ba, ta miƙa su gurin 'yan sanda. Yau da ina za ta sa kanta don kunya. Oyoyo, sannunku da dawowa antis ɗina. Ku shigo mana. Ta yi magana da sanyin murya, har lokacin murmushin fuskarta bai ɓace ba. Binta kenan. Wani salon munafurci da kisisi na ce kuma ta sa kika yi mana murmushi? Kada yake manta, mu ɗin ne dai, warki daidai da ƙugun kowa. La'ada waje za mu ci. Idanunta ce cike da hawaye ta katse Rakiya da cewa wallahi tallahi alkhairi ne ya kana gare ku ba sharri ba Anti Rakiya. Na zo neman gafarar ku ne. Don Allah ku yafe min. Dariya da Rakiya da Ladidi suka saka mata yasa ta ƙara jin duk ta tsani kanta. Binta, kada a ce a cikin kwanaki 7 da auren Hafiz da ‘yar mutunci da arziki Karimatu, har kin nuna kin yi lugub ɗin da zaki gane Barna gabas take. Me haka Ladidi? Me kike faɗa haka? Wani irin maganganun banza ne haka kike min a cikin ɗaki? Inaya da ta idar da sallah ta faɗi ranta a ɓace. Kafin ta sake cewa komai Baffa ya sallama a ƙofar ɗakin. Da sauran gaske da su ukun suka amsa masa, sannan suka nemi guri suka zazzauna a ƙasa. Baffa yana shigo ya nemi gurin zama kan kujera ya zauna. Bayan sun gaishe shi, barka da dawowa ya fara musu. Sannan ya tambaye su yadda aka yi taron suna. Bayan sun amsa da lafiya ƙalau, ya buɗe taron da addu'a. Nasiha mai shiga jiki ya musu akan falalar da ke tattare da yafiya.
Sannan ya ƙarƙare maganganun nasa da faɗin abin da ke tafa da Bintu. Ba don sun yarda 100% Bintu ta shiri ba, duk suka yafe mata don ganin idon Baffa da Innayi. Da yanayin jin daɗi a fuska da muryar Bintu ta yi musu godiya, Baffa ya ƙara musu takaitaccen nasiha sannan ya fice daga ɗakin. Bayan ya jaddada ma Bintu lallai ta yi gaggawa gama cin abinci, ga direban da zai tafi Kaduna can ɗan maƙwabcinsu zai wuce da ita. Duk yadda Bintu ta so ganin sakin fuska Anti Balira, abin ya gagara. Ko da ta yi na kwana da fuska za ta saka musu kuka, ƙasa ƙasa Anti Rakiya ta galla mata harara, ta haɗa da jan siririn tsaki ta kawar da kai. Ita ko Anti Ladidi dan haushi ma, buta ta ɗauka ta fice daga ɗakin, a cewar ta bayi za ta je. Kin ga Bintu, tunda dai mun furta mun yafe miki, dan Allah kar ki nemi takura mana. In ban da ma zuciyar musulunci mai cike da imani, ta ya lokaci ɗaya bawa zai yafe tozarcin da aka yi mishi, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba? Ki tafi kawai Bintu, dan yafewa mun yafe miki. Amma ɗorewa kyakkyawan mu'amala a tsakaninmu da ke zai biyo bayan yadda kika ci gaba da mu'amalantar mu ne. Allah ya mai da ke gida lafiya. Anti Balira ta faɗa hakan da fuska mara walwala. Innaya bata nemi matsanta musu ba, saboda ta san suna da gaskiya. Bayan haka ma zuciya kowa da irin tasa. Wata zuciyar ko ta yafe sai a hankali za ta manta abin da ya faru. Nasiha ta ɗora musu daga inda Baffa ya tsaya har zuwa lokacin da aka aiko yaro wai idan Bintu ta gama ta fito su tafi. Bintu da ta je garin daga ita sai ƙaramar jakara ta yi a kafaɗarta. Sai gashi ta tafi da buhu guda na tsaraba da iyalan Baffa suka haɗa mata. Tana zaune a cikin mota, ta yi shiru tana tunanin halayen Inaye, Baffa da ahalinsa. Zuciyarta cike da dana sani a karo na barkatai. Duk da bata taso a gidansa ta ga suna da dangi irin na ƙauyen ƙaiwa haka kamar su Innaye ba. Ko daga mu'amala da ummansu take yi da ‘'yan uwan mijinta, maƙwabta da ba su da shi da almajirai, ya kamata a ce ta koya daga irin halin arzikin iyayenta. Ta rasa ta yadda aka yi ta sakacin da har ta bari shaiɗan ya ci galaba a kanta, ta dinga tsula irin wannan tsiyar. Kamar bata san inda yake mata ciwo ba. Sai gashi mutanen da ta daɗe tana cuta musu, sun samu damar ramuwa a kanta ba su rama ba. A madadin haka ma sai suka yafe mata, sannan suka bi ta da karamci mai tsayawa a zuciya. Lallai ta gode wa Allah da ya sa ta gane kuskurenta tun lokaci bai ƙure mata ba. Alhamdulillah. Washe gari da misalin ƙarfe 4 na yamma, direba ya aje Binta a ƙofar gidan Zulai. Domin can gidan Momi ta fara zuwa, ba ta tarar da kowa ba sai Hajja. Bayan gaisuwar mutunci da girmamawa da ya shiga tsakaninsu, Hajja ta sanar da ita Zulai ba ta nan. Ta tafi can gidanta ta ɗebo wasu kayayyaki saboda gobe za ta tafi faƙo. Ba ta ɓata lokaci ba ta sa direban ya juya da ita bayan ta yi mishi kwatancen gidan. Zuciyarta cike da addu'a Allah ya sa kar su sake yin saɓani. Cikin sa'a kuwa, ko da ta isa ta tarar da ita a gidan. Tana tsaye a bakin ƙofar falonta da jakunkunan kaya a gabanta, mai gadi yana kwasa yana loda a but ɗin motarta. Ke kuma lafiya haka wata zoƙai-zoƙai da ke? Tambayar da Zulaika ta fara jefa mata kenan, tana mata wani kallo mai cike da wulaƙanci da ƙasƙanci. Ko kaɗan Binta bata bari ɓacin rai ya bayyana a fuskarta ba. Ta sani da cikin 'yan uwan Hafiz, daga Rakiya sai Zulai, sai Ladidi a rashin haƙuri. Don haka tun kafin ta shigo, ta san za ta fuskanci fiye ma da haka. Allah ya huci zuciyarki Hajiya Zulai. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Kin ga, na rantse da girman Allah ba tsiya ce ta kawo ni ba. Na zo ne kawai don in nemi gafarar irin abubuwan da na aikata miki a baya. Shikenan, ba wani abu ba. Bintu! Zulai ta kira sunanta da mamaki. Ke ce kuwa? Ta sake tambayar ta mamakinta na daɗa ninkuwa. Domin ita san ba ta da labarin zuwan Bintu Fako. Abin da ya wakana da kwanan da ta yi. Kware wani wulaƙancin ne kika sake zuwa kimin? Idan ma wulaƙanci ne kin san na dama kina shanye. Wallahi ba haka ba ne Zulai. Ya fi yadda da kika ji na ce miki, to ita na zo nema. Idan kuma biki yadda ba, kina iya kiran Inaya a waya ki tambaye ta. Dan shekaran jiya na je can, a can ma na kwana, ban baro Fako ba har sai da na tabbatar sun yafe min ita da sa'anti Balira. Shikenan, shigo, bismillah. Zulai ta faɗi sannan ta matsa mata daga hanya, suka shiga falon. Har lokacin mamakin da take bai bar fuskarta ba. Kafin ta zauna sai da ta shiga kicin ta ɗauko Bintu ruwa da lemu. Gidanki ya yi kyau sosai Zulai, Allah ya sanya albarka ya ƙara zaunar da ku lafiya. Binta ta faɗa fuskarta na bayyana gaskiya asirin zuciyarta da ta tona. Kamar ba gidan ba ne a wancan karan, hasada da kishi da baƙin ciki suka rufe mata ido, ta kasa yaba kyawunsa a wancan lokacin. Amin, Zulai ta amsa a taƙaice. Ruwan ta tsiyaye a kofi ta sha kaɗan, sannan ta buɗe baki ta sake roƙar yafiyar Zulai cikin ƙanƙan da kai.
A tana ‘yan ƙananan hawaye. Ba tare da wani ja'in ja ba a mamakance Zulai ta ce ta yafe mata. Don ita ganin al'amarin take kamar a shirin fim ko kuma tatsuniya. Jira kawai take ta ga ƙarshen shi, ta samu sararin furta ƙurin ƙus. Sai kuma ta ga har Bintin ta tashi tafiya ba ta yi wani yanayi da zai bayyana yafiyar da ta nema ba har zuciyarta ba ce. A mutunce suka yi sallama, Binta tana ta godiya ga Zulai kan yafiyar da ta yi mata cikin ƙanƙanin lokaci. Har ta fita waje ta koma cikin falon. Ga zamanin Zulai za ta tambaye ta ina Adil yake ne. Sai ta ji ta ce, taimaka min da lambar ki ma dinga gaisa mana Zulaika. Kin san Bahaushe ya ce yawan gaisuwa ya fi yawan faɗa. Haka ne, ta amsa a ɗarare, da alamun har lokacin mamaki da kaɗuwa ba su sake ta ba. Ta karanto mata lambar wayar, ita kuma Binta tana shigarwa cikin wayarta. Sai da ta gama tsaf sannan ta sake mata godiya ta fita a falon, fuskar ta cike da murmushi. Zulaika na jin ƙarar rufe gate, alamun Binta sun wuce. Ta rarumo wayarta da sauri ta danna kiran lambar Innayi. Tana ɗauka daga can ɓangaren, ko gaisuwa bata tsaya yi ba, ta fara kakabin al'amarin. Inda ranka ka sha kallo Innayi. Wai fa Bintu ce ta zo min har gida neman gafara kan irin wulakanci da cin mutuncin da ta min a baya. To menene a ciki Zulai? Ai ta yi kyan kai da bata tsaya girman kai ya hana ta aikata abin da ya kamata ba. Mu ma ta zo nan har da kwana. Ina fatan dai kin yafe mata ba tare da tashin tashina ba. To ya zan yi Innayi? Na dai yafe ba don halinta ba. To madalla, zan kira ki anjima, bari in sallami bafanku. Kwaɗan rama nake masa. Jan an ambaci kwaɗan rama ya sa miyan bakinta ya tsinke. A shagwaba ta ce, Innayi ni ma zan ci. A tsinko da yawa gobe da wuri a kwaɗanta min kafin mu ƙaraso. Allah ya tsare, Allah ya kawo ku lafiya. Inaya bata jira ta amsa ba ta katse wayar. Yau kwananta 4 da dawowa daga Fako. Sosai hankalinta ya ƙara kwanciya. Kwana 2 ta ƙara a gidan Anti Sadiya sannan ta tattara kayanta ta koma gidan Dadi. Yau ne ta yanke shawarar za ta kai wa Hafiz ziyara har ofishinsa, saboda in ba can ɗin ba, babu inda za ta samu ganinsa su yi magana ta nutsuwa fuska da fuska. Ta daɗe da sanin ko ta kira shi ba zai zo ba, baya ma ɗaukar wayarta, balle ya ta samu sararin faɗa mishi abin da take so. Ba ta sha wahala samun iso zuwa ofishinsa ba, saboda duk an santa a ma'aikatar sa Hafiz ɗin. Tana sanye ne da sutura ta mutunci, hijabin jikinta ya sauka har ƙasan gwiwoyinta, sai daga can ƙasa ake ganin siket ɗin jikinta na atamfar Super Holland. Duk da fuskarta ta yi fayau saboda rama, amma ta yi kyau, kuma da yake jikinta mai kyau ne, babu ma wanda zai kalle ta ya ce ta kai shekaru 34. Balle har a yi tunanin ta yi aure ko kuma a ce ta haifi Adil. In dai za a faɗi gaskiya, Binta tana cikin kyawun mata ajin farko, kuma kyawunta na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ta daɗe tana taka rawa a rayuwar Hafiz. Tsawon daƙiƙu 30 suka ɓata suna musayar kallo a tsakaninsu. Hafiz da idanu cike da mamaki da yanayin rashin murna da ganinta. Ita kuwa Binta da fuska mai cike da kewa. Wata matsananciyar ƙauna da ta gaza ɓoyuwa ta bayyana a fuskarta. Ayya mana daɗin Adil, baka yi murna da ganina ba ne? Ta faɗa da sassanyen murya. Binta kenan, ya yi magana da yanayin takaici. Me ya kawo ki nan? Ya sake faɗa tun ma kafin ta yi magana. Zan iya zama? Ta kore tambayarsa da tata tambayar. Idan kina so, ya amsa a taƙaice. Da sanyin jiki sosai ta taka a hankali zuwa inda aka tanadi kujerun zaman baƙi. Zuciya ta cike da baƙin cikin yadda son zuciya ya janyo rugujewa matsananciyar soyayya da Hafiz yake mata. Ya Rabbi, ta faɗi a hankali, sannan ta sassauta murya ta fara gaishe da shi da tambayar bayan rabuwa. Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Amsar da yake bata kenan a taƙaice da yanayin gundura ƙarara. Me ya kawo ki nan? Ya sake tambayar ta a taƙaice. Ka yi haƙuri daɗin Adil. Na sani duk ni na janyo abubuwa suka taɓarɓare har haka a tsakaninmu. Ina mai sake baka haƙuri a karo na uku. Bintu, me ya kawo ki nan? Ya jefa mata tambayar da murya mai bayyana ɓacin rai ƙarara. Jikinta ya ƙara yin sanyi, gwiwoyinta suka ƙara saki, kamar wacce ta kwana ta yini tana zawo. Daƙiƙu 30 ta ɓata tana kallon cikin idanun shi tana karanta su. Ƙirjinta ne ya buga daram, domin babu abin da take gani sai matsananciyar tsanarta. Na zo ne in ji makomar zamantakewar aurenmu daga bakinka. Makoma, ya tambaye ta. Wace makoma kike magana akai kuma Bintu? Ya sake tambayar ta da tsawa-tsawa. Na zaci duk makoma da kike magana akai na riga na bayyana miki ta saƙon text message. Tun ranar da aka tilasta min ba da sa raina ba na mayar da ƙaddararren aurenki. Ƙaddararre Hafiz? Ta tambaye shi muryar tana rawa.
Auren nawa kake kira da ƙaddararre, Hafiz? Ta sake faɗi hankalinta a tashe bayan ta miƙe tsaye, idanunta a warwaje, hannayenta duka biyu dafa da ƙirji. Kina mamaki ne, Bintu? Ya tambaye ta yana ‘yar dariya, amma irin dariya nan ta zallata takaici. Ai idan na kira aurenki da ƙaddararre, na miki da sauƙi, Bintu. Ko dai kin manta irin makirce-makircen da kisa da tugun da kika dinga haɗawa a zamantakewar mu ne? Kai, ni kan me za a yi da mace irin ki, Bintu? Iyaye da ‘'yan uwana na jini kike so ki raba ni da su fa. Shi yasa a kullum bana gajiya da gode wa Allah da yasa idanuna suka buɗe tun lokaci bai ƙure min ba. Allah na gode maka.
Hafiz.
Ta katse shi da rawan murya, jin da ta yi zuciyarta na neman bugawa saboda zafin baƙaƙen maganganun da yake ta yaɓa mata. Maganganun da ita da kanta ta san gaskiya yake faɗa, gaskiya mai masifar ɗaci da maƙaƙi a zuciya.
Na sani, ni da kaina na aikata kurakurai masu yawa a baya, kurakurai masu girma da gyaruwarsu sai a hankali, domin ba a taɓa ɓari a kwashe duka. Me yasa a yanzu da nake neman tuba ba za ka bani dama ta biyu ba? Sannan abu ɗaya da nake so ka sani shine, san ban zo ofishinka don ƙara fama gyamban da tun asali ne ce sanadiyar samuwarsa ba. Alfarmaka nake nema, Hafiz, dama ta biyu kawai nake buƙata a gurinka. Kwanaki 3 da suka wuce na je fako na nemi yafiyar su Innaye, kuma duk sun yafe min ba tare da wani tashin tashina ba. Shekaran jiya na je gidan Zulai, ita ma na roƙe ta gafara, kuma ta tabbatar min da ta yafe min, har ma mun yi musayin lambar waya a tsakaninmu. Me yasa ba za ka kwaikwaya daga halayen Inaya da ‘'yan uwanka ba?
Saboda ni ɗin ba su ba ne, da kika saba raina hankali kina buga su kamar ta mola. Look Bintu, salo-salo na munafurci kin daɗe kina buɗe min shi shafi bayan shafi. Ko wannan neman yafiya da kike yi, na tabbatar wani salon munafurcin ne. Bari in sake maimaita miki. Idanuna sun daɗe da washewa a kanki, Bintu. Yanzu kar nake kallon ki. Ki tattara kayanki ki koma faƙo idan har kina so mu ci gaba da zama. Idan ba haka ba kuwa sai in ce Allah ya raka taki gona.
Me kake nufi, Hafiz?
Ta tambaye shi da maɗaukakin tashin hankali a fuskarta. Sai da ya tako biyu zuwa gabanta, sannan ya ce ina nufin idan ba za ki koma faƙo ki zauna da su Innaye ba, ni kuma ba zan ci gaba da riƙe igiya aurenki ba. Zan sake ki, in baki takardarki ki je can ki samu wani mijin wanda ba shi da iyaye ƙauyawa.
Anya kana so na kuwa, Hafiz?
Ta jefa mashi tambayar ƙirjinta na bugawa domin bata san irin amsar da za ta fito a bakin shi ba. A da kenan Bintu, a yanzu ko rantsuwa na miki? Babu kafara. Karima ta daɗe da mamaye filin da a baya yake mallakin ki ne. Idan akwai wata ‘yar ƙima ki da ta rage a idanuna, bai wuce ta kasancewar ki uwa Adil ba. A bayan haka kuwa, na rantse da Allah kallon ki ma ba ƙaramin baƙin ciki da takaici yake saka ni ba. Da saurin gaske Bintu ta lalabi kujerar da ke bayanta ta zauna, jin da ta yi lokaci ɗaya wani irin hajijiya mai ƙarfi yana neman kayar da ita ƙasa.
Na gode, Hafiz, na gode ƙwarai.
Ta yi magana da muryarta da a lokaci ɗaya ta shaƙe, ta shige can ciki kamar wacce aka maƙure wa maƙogaro. Dafe kanta da ta ji yana buga da ƙarfi kamar ana sara mata guduma ta yi, idanunta a limshe, a zuciyarta take janyo duk wata addu'a da ta zo mata. Ta daɗe a cikin wannan hali, sannan da kyar ta ɗan dawo cikin nutsuwarta. Ta sake buɗe baki da kyar ta ce Allah ya sani,
Ni har yanzu ina son ka, Hafiz. Sannan inda a ce ina da tabbacin kana so na, zama a faƙo tare da su Innaye ba komai ba ne. Ko babu komai zan ƙara gogewa da wani salon ilimi na zamantakewar rayuwar duniya wanda da can ban san shi ba.
Ta ɗan yi shiru tana mai da numfashi a walce. Daƙiƙu 60 ta ɗauka, sannan ta ci gaba da magana.
A fahimtata da zaman aure, yarjejeniya da amincewar zamantakewa ne tsakanin mutane biyu, ba nau'i ne na cutarwa ko bautarwa ba. Kuma kowane aure akwai wasu muhimman turaku da suke riƙe da wannan auren. So, ƙauna, yadda, amincewa, haɗi da yi wa juna uzuri, su suke taka muhimmiyar rawa gurin jan ragamar kowane zamantakewar aure zuwa ga tudun mun tsira. Daga abin da na fahimta a kalamanka na yanzu, Hafiz, ba ka so na. Sannan kuma ka daɗe da yanke min tsammanin zan shiryu. Don haka da wannan dalilan, ina ga babu amfanin ci gaba da zaman aure a tsakaninmu.
Tana zuwa na a maganganunta ta fara shashsheƙa kuka da ƙarfi, amma duk da haka bata tsagaita ba sai da ta kai aya.
Allah ya sani ina daga cikin matan da matsananciyar soyayya ta yi kaɗan ta rufe min idanu in yi zaman kwantai da wulaƙanci a gurin ɗa namiji. Ba zan iya zaman cutuwa sannan in yi haƙurin da babu lada in halaka ba, sannan kai ma in halakar da kai.
Saboda rashin ƙauna zai sa ba za ka iya sauke nauyin haƙƙina da ya rataya a wuyanka ba. Don haka ina roƙon mu kawo ƙarshen wannan tafiyar, Hafiz. Allah ya sada mu da alkhairinsa.
Da saurin gaske ta duƙunƙune gogaggen hijabinta ta cusa a baki saboda kukanta da ya ƙara ƙarfi. Sannan ta fice daga ofis ɗin da sassarfa tana share hawaye. Inda Allah ya taimake ta shine da direba ta je ofis ɗin. Ba don haka ba lallai da sai dai ta ɗauki shatar tasi ta mai da ita gida, domin a irin wannan halin da take ciki san ba za ta iya tuƙa mota ba.
Baba Mamuda, gidan Anta Halima za ka kai ni.
Ta faɗa hakan ga direban bayan sun yi nisa akan hanyarsa ta koma gida. To Hajiya likita, an gama. Allah ya huci zuciyarki ya yaye miki abin da yake damunki. Direban ya faɗa da murya mai bayyana damuwa da halin da Bintan ke ciki. To amin, amin baba direba, mu ma mun taya ka da wannan addu'a. Don ko Binta yanzu ta zama abar tausayi. To, gare ku mata, masu samun dama ku yi wa sarere da ita. Sai mace ta samu duk wata dama a gurin miji da za ta iya riƙe shi, amma kuma sai ta yi wasa da wannan damar, har ta zubar da darajarta da ƙimarta da wata za ta zo ta fita daraja a wajensa. Yanzu dai ga Bintu, duk irin yadda Hafiz ya fifita ta, yanzu ji yadda ta koma idan shi. To Allah ya sa wannan ya zama izina a gare mu, masu hali kuma irin haka Allah ya sa su gyara. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comments da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.